Kafin ma jagora ya tsine wa wannan ƙungiyar, na daɗe da la'antar ta, Allah ma ya ƙara la'antar ta. Ƙungiya ce ta 'ya'yan iska wadda ba ta da amfani ga al'ummar jihar Kano.
Sai a iya baki fa.
Ƙungiya ce ta maƙiyan jihar Kano, ƙungiya ce ta wanda ba sa kishin dimokuraɗiyya, ba sa son dimokuraɗiyya. Idan har 2015 mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi tsayuwar daka ya taimaka wa Ganduje, Ganduje ya zama gwamnan Kano, ya yi masa butulci. Ibrahim Shekarau a 2003 zuwa 2011, mai girma Janaral Muhammadu Buhari da su Salihu Bashir Magashi da su Naja'atu su tsai da shi, su taimake shi ya masu butulci. Idan ta kai zai butulce wa Ibrahim Shekarau. Idan za a sami irin wannan rashin mutunci da za a rinka yi a siyasa, wasu shakiyai wanda ba 'yan jam'iyyar mu ba, 'yan APC ne, makiyan jihar Kano, makiya al'ummar jihar Kano, su zo abin da Ganduje yayi su ce mai girma gwamnan jihar Kano, dan mutane, dan kishin ƙasa, mai kishin al'umma, Injiniya Malam Abba Kabir Yusuf, su ce kwatanta irin wannan abin. To na tabbatar da wa'annan mutane ba mutane ne masu imani ba, ba mutane ne masu kishin Kano ba, ba mutane ne masu son dimokuraɗiyya ba. Domin a baya ma cewa suka yi Abba ba zai ci zaɓe ba, za a ƙwace zaɓen Abba. Dukkanin wannan abin da suka yi, Allah ya tsine musu albarka, kuma Allah ya tabbatar da Abba. To me za mu ce da Allah in ba godiya ba? Makiyan jihar Kano, munafukan cikin jam'iyyar NNPP, Allah ya la'ance su. Wa'anda mutanen da ba su taimaki jam'iyyar nan ba, kullum fitina suke nema dan ai fitina tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso, su samu hanyar da za su cuci al'umma. Lokaci yayi wanda mai girma gwamna ina taimakon mutane, yana jin kan mutane. Su sun gama samun abin da za su samu, shine suke so rigima ta tashi, su rinka kwasa kuɗin al'umma suna cewa kuɗin sulhu ne. To da ikon Allah da yadda Allah, Allah ba zai biya buƙatar su ba.
Wai na godiya, wannan ƙungiya fa sun ce sun gano akwai kurakurai a yadda ake jan gwamnati, shi yasa suke ganin idan Abba ya tsaya da kafarsa.
Tsaya ka ji farawa, dan APC zai gaya maka wani kuskure? Daman shi can a cikin kuskure dan APC yake. Ka duba irin gashin ungulun mahaukacin da shugaban kasa yake wa talakawa, ba su je sun gyara wannan ba, sai yanzu za su zo su ce wai Abba ya tsaya da kafarsa. To a kafan uwa su yake tsaye da wannan abubuwa da suke yi, abubuwa ne na bakin ciki, na jin na rashin mutunci. Kuma muna gaya musu, mai girma gwamnan jihar Kano ba zai lamunci wannan iskancin ba. Mu ma yan jam'iyyar NNPP na jihar Kano masu taimakawa gwamna ba za mu lamunci wannan shakiyancin ba. In sun yi wa wa'ansu butulci, sun wasu Adamu Adamu butulci, sun yi wasu Malam Rufa'i Bichi butulci, mu a nan sun zo gurin da ba za su kare wani butulci a bi su ba, domin mutane ne da ba sa cin zaɓe. Ranar zaɓen su ma ba su zaɓi kansu ba, mace ce ta hana su su yi zaɓe, suka doke ta doke hularsu daga kansu, ta ce kuma ba za su yi zaɓen ba dan ba su kawo karamar hukumar su wani abin alheri da za su yi zaɓe ba. Da ikon Allah da yadda Allah, Allah ba zai biya bukatarsa na wannan rashin mutunci da suke so su yi wa al'umma ba.
Wai na gode, kana ina wasu daga cikin mukarraban gwamnatin ma suka ce lalle ƙungiyar Abba tsaya da kafar ka daidai take. Ko baya bayan nan akwai Garzali Obasanjo da ya ce shi ma ya yadda Abba yana goyon bayan Abba ya tsaya da kafarsa.
To kafa Garzali Obasanjo in ya faɗi wannan, Garzali Obasanjo dan NNPP ne? Ai Garzali Obasanjo dan mai girma Sunusi Lamido Sunusi ne, ai ba shi dan siyasa ba ne wannan. Abba a tsaye yake da kafarsa. Garzali Obasanjo ai ba dan siyasa ba ne, yaron mu ne, dan mu ne. Saboda haka duk iskancin da zai faɗa ba za ka damu da shi ba, saboda shi ba masoyin al'umma ba ne, ba mai kishin al'umma ba ne. Yaya za ka zo jam'iyya tana zaune lafiya, ga APC tana kallon mu, ga su Barau suna kallon mu, ga makiyan mu na cikin gida wanda suke munafunci suke bugawa Atiku Abubakar waya suna kallon mu. Sannan kuma idan yanzu sun ce sun raba Kwankwaso da Abba, to gidan uwarsu za su je su wa za su hada da wa za su hada Abba kuma?
Wasu su waye kuke zargi a cikin gida? Kar fa ku zama kuna zargin wanda ba ruwansu.
Ni zan tona musu asiri, zan bankaɗe su, saboda makiya ne. Allah ya ma nannaɗe su kafin ma in bankaɗa musu asirin nasu. Sun kamu da larura kuma da ba za su warke ba in Allah yadda wannan larura ita za ta kai su lahira.